Lallai ɗan adam mai tsanani ne a wajen son dukiya. Alkhairi nan yana nufin dukiya ne, ba wai alheri kowane iri ba. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khairan, bima'ana in taraka malan, wa innahu li hubbil khair wa innahu li hubbil mal la shadid, mai tsanani ne. To haka ne ɗan adam Allah ya yi shi, yana son dukiya. To amma kamar yadda na ce muku, in za ka so dukiya sai ka so ta wato da kyakkyawar manufa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu hasada a musulunci sai dai ga mutum biyu: mutumin da Allah ba shi alkur'ani yana karanta shi, yana amfani da shi, to sai ka ji yana karantawa, sai kai ma ka ji a cikin zuciyarka kana jin hasadar ina kai ma da Allah ya sa kai ma kana da wannan ilimi, kai ma ka yi abin da yake yi. Wannan yana da kyau kuma akwai lada a kai. Na biyu shine mutumin da ya ga wani yana amfani da dukiyarsa wajen aikin alheri, sai mutum yana ce ina ni ma da ina da dukiya in yi irin da wani. To wannan shi ma akwai lada. Kaga son dukiya irin wanda ya kamata kenan. Jama'a, an gane da kyau ko? Abu na biyu shine son 'ya'ya. Akwai wanda 'ya'yansa za su masa amfani, akwai wanda kuma 'ya'yansa za su halaka shi. To mutumin da yake son 'ya'ya saboda alfahari da abin da zai kai shi ga halaka, wannan tir da 'ya'yansa, kuma gara ma bai yi 'ya'ya ba. Wanda kuma zai yi 'ya'ya wanda za su zama masu amfani gare shi da addini, to wannan shi son sa ga 'ya'ya yana da kyau. Sai kuma mu dawo kan mata. Yanar kuna ta zazzare ido. Son mata wani abu ne na ɗabi'a da Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah ya sa wa mutane son mata. Su mata Allah bai sa musu son maza ba? Ya sa musu, saboda Allah ce annas, ya ce bai ce lirrijali ba. A cikin nas kuma har da mata. Don haka su kuma suna son wa? Suna son maza. Shi yasa an yi gwarancin an ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i war rijali, amma an san in namiji yana son mace, mace ma tana son namiji. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib. Yace daga cikin duk abin da kuka sani na duniyar nan, ni ba abin da nake ƙaunar sa nake son sa sai mata, sai turare. Yace ina son waɗannan. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a duniya ban ga abin da ya fi so sama da doki ba in ba mata ba. Kenan ya nuna cewa manzon Allah ya fi son mata sama da komi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so duk duniyar nan? Yace Aisha. Aisha mace ce ko namiji? Mace. Sai aka ce wa minar rijal, a maza fa? Sai ce Abuha, babanta Abubakar bin Siddiq. An fahimta? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'a as-salihah. Ce duniya kan lallai zalika mata'ul hayatid dunya, amma menene yafi komi na jin daɗin duniya? Shine mace, amma mace ɗin ta gari. Akwai matar da zaka ji in ka aure ta kamar ka riga ka shiga jahannama. Ba da ita ake faɗa ba. Haka akwai mijin da mace za ta aure shi ta ji kamar a cikin kurkuku take, ba irinsa ake faɗa ba. Amma akwai macen da za ta auri namiji sai ta ji kamar tana cikin aljanna ne tun a duniya, saboda ƙauna mai kyau da zamantakewa mai kyau da mu'asharatun bil ma'ruf. To haka namiji ma. Kenan in abin da ya fi jin daɗi ga ɗan adam shine ya samu mace ta gari, abin da ya fi jin daɗi ga mace ita kuma shine ta samu mai namiji na gari. Allah ya sa ka zama na gari. Kowa a cikin ku yana son mace ta gari, amma ba kowa ne kuma yake so ya zama namiji na gari ba. Kai mana, kowa ya fi son mace ta gari. Allah shi kyauta. Da aka ce annisa ya zama mata, kenan yana nufi matan da yawa. Mutane suna son tara mata, mutum kuma yana son in yi wannan yana so ya dan samu, ya dan ƙara gaba, ya samu promotion. In yana ɗaya ya je biyu, in yana biyu ya je uku, in yana uku ya je huɗu. Ko ba ka ba ne?
Duk wanda ka gan shi yana da mata ɗaya, to shi ma yana son mata biyu, yana son uku, kai dai kawai bai yi ba ne, amma tabbas yana so. Saboda Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Duk mutumin da yake da mace ɗaya kuma aka ɗan jima, musamman aka yi shekara 10 aka wuce haka, to tabbas yana son ƙari. Kai dai kawai bai yi ba, ko saboda ra'ayi bai sa ya yi ba, ko kuma saboda bai da hali, amma yana so. Ko ya ce baya so, ƙarya yake yi. Kun fahimta ko? Sannan kuma wato shi yasa Abdullahi dan Abbas, Imam Bukhari ne ya rawaito wannan, yana cewa inna khaira hadhihi al-ummati aktharuha nisa'an. Yawan yanda kake da yawan mata, yawan yanda kafi alheri a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai mata biyu ya fi mai mata ɗaya alheri, mai mata uku ya fi mai mata biyu alheri, mai mata huɗu kuma ya rufe ƙofa. Amma ana nufi in sun yi daidai a sauran abubuwa na alheri. In zallan mata kake da shi amma baka kulawa da sallah, to wancan sun fi ka alheri, ko baka kulawa da sauran ayyuka na addini. In ka cika duka kun yi daidai amma ka fi su yawan mata, to nan sai a ce ka fi su alheri. An fahimta? To da abin da zan ɗan yi ƙarin bayani a nan kaɗai, matsala da take da amfani ita ce dangane da so. So shine da aka ce alhub, kuma sai Allah ya fara da annisa, wato shine mata kenan. So wani abu ne a cikin zuciya wanda Allah yake dasa shi a cikin zuciyar mutum, kuma asalin control ɗinsa directly Allah ne yake yi. Shi yasa za ka iya samun mutum yana iya ƙoƙarinsa wajen kaso shi saboda matuƙar ƙaunarka da yake, amma kai kuma ka ji ka kasa son sa, amma baka san dalili ba. Asali juya zuciya, kaso ne ko kar kaso shi, aikin waye? Aikin Allah ne. To amma ɗan adam ta hanyar shedan yakan iya sa hannunsa a ciki wajen ƙarawa ko ragewa. Kun gane magana? Asalin hub, ordinary hub, love wanda yake a martaban hub, wannan Allah Maɗaukakin sarki ke sawa, ko kaso ne ko kar kaso shi. Shi yasa ba a sa mutum dole ya so mace, kamar yadda ba a sa mace dole ta so namiji. Amma daga an kai wannan, mutum kuma yana iya ƙarawa ta dalilin shedan, sai har ya wuce gona da iri, sai ya yi so irin na haram. Akwai son da ya wuce ka'ida ya kai na haram, son da zai iya sa mutum ya saba ma Allah akan son wancan. Kun gane wannan ko? Shi ne ke iya kaiwa al'ishq. Almene? Al'ishq. Ko kuma ya kai alshagaf. Allah ya kiyaye irin wannan. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da so na mace yayi nisa, to ka ji tausayinsa. A yayin da nake wannan magana, wanda duk daga cikin ku ya kamu da son wata, ko wata ta kamu da jarabar son wani, ta gane yanzu tana ji a cikin ranta ko yana ji a cikin ransa irin gravity yanda abun ya kai a cikin magana ta. Kai da baka da shi yanzu ba za ka gane me ake faɗa ba. Amma duk daga cikin ku wanda Allah ya jarrabe shi da ciwon soyayya, Allah ya ba shi sauƙi. Duk wanda tana jina yanzu kuma Allah ya jarrabe ta da ciwon so, Allah ya ba ta lafiya. Duk mutumin da ya kamu da irin wannan, ka ji tausayinsa kawai, ka taya shi da addu'a. Bari ba ku wani labari. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wata baiwa da ake ce mata Barira. Mun ɗan karanta labarinta a baya lokacin da muke babin buyu. Wannan Barira ɗin baiwa ce da, amma tana da miji. Kun san bawa ya halatta ya auri baiwa. Bawa da baiwa suna aure, to hukuncinsu yakan canza in ɗayansu, musamman matar, ta zama ya. Idan baiwa tana ƙarƙashin bawa sai aka ɗanta ta tulunta, ita ce za ta iya sake shi. Ta ce ba ta son auren, kuma magana ta ƙare. In ta gara ta ce tana so, abin ya bawa hannunta, tunda ita ya ce, shi kuma ba bawa. To Barira tana da miji, sai iyayen gidanta suka ba ta mukataba, suka ce ta kawo kuɗi ta yanta kanta. Sai Aisha ta taimake ta, ta ba ta kuɗi, sai ta je ta biya, sai ta yanta kanta, sai ta dawo ɗaya.
Yanzu mijinta ya shiga halin question mark kenan. Sai wannan matar ta ce masa, kaga, tunda yanzu na riga na samu ɗanci, to sai ka kama gabanka in kama gabana. Yanzu zan je ne cikin layin ɗantattu in je in fara sabuwar rayuwa, kai kuma sai ka samu baiwa daidai da kai, sai ku ci gaba da lallaɓawa. Shi kuma a daidai lokacin ne ya shiga cikin marurun soyayya da ake cewa ne ko wane ne, ya shiga cikin kogon soyayya, ya shiga cikin kogin bege. Ba abin da yake ji a cikin zuciyarsa sai ƙaunar Barira, ta yadda in ya rufe idonsa Barira yake gani, in ya buɗe ma ita zai fara gani. Wannan bawan Allah ya ga Barira tana so ta rabu da shi, sai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, a nema mun alfarma ka sa wannan matar ta ci gaba da zama da ni, in matan nan ta sake ni, ni kan na shiga uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Barira ya ce, ina baki, ina neman alfarma mawani, ina biku, ki yarda da shi, ki ci gaba da zama da shi, kar ki rabu da shi. Halin da ya shiga yayi muni ƙwarai da gaske, ki ji tausayinsa. Barira ta ɓata rai ta ce, kana ban umarni ne ko kana neman shawara? Ai kana ban umarni ne ko kana ban shawara? Ta ce, in umarni kake ban, alal aini war ra'as, ban isa in saba ba, zan ji. Amma in shawara kake ban, to ina da daman in ɗana, don haka ba da shi zan yi ba. So tsuntsu ne kuma ya tashi daga kansa, ni yanzu ba ajinsa ba ce. Wannan mutumin yayi yayi, manzon Allah sai ba zai sa ta dole batun da right ɗinta ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barta. Wannan al'amari yayi tsanani ga wannan mutumi, baya bacci, baya cin abinci, baya nutsuwa, baya shiga cikin jama'a, har ya kai ga cewa bawan Allah nan don tsananin soyayya, tunda ta riga ta tafi yanzu ya daina ganin ta, gashi lokacin babu hoto balle ta gani. Kun san abin da yake yi? Inda Barira ta taka, ko da tana kan raƙumi ne ta wuce, sai zo yana sa ƙasa yana ɗeba inda ta taka da ƙafarta yana watsawa a jikinsa don tsabar so. Haba jama'a, Allah ya raba ka da irin wannan. Wannan ba abin mamaki ba ne, a lokacin manzon Allah ne aka haka sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya da so ya masa nisa zai iya kaiwa ga wannan ba. Shi yasa nake ce muku, in da ka yi so ka yi shi me? Ka yi shi wasa. Sannan ke ma in za ki yi so ki yi shi me? Wasa. Ki yi shi tsaka-tsakiya. Shi yasa kake jin labari ba ɗaya ba biyu ba, wata tana son wani, amma saboda ta ga cewa ba za ta same shi ba, za ta ɗauki guba ta sha ta kashe kanta, za ta je ta halakar da kanta saboda ita ba ta samu wanda take so ba. Kun fahimta ko? Saboda haka so wani abu ne na sirri na Ubangiji da yake sawa a cikin zukatan mutane. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da shawara wa iyayen ɗaɗa, ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Duk wanda ya zo neman ƴarku kuma kuka ga akwai soyayya, kun yarda da addininsa, kun yarda da ɗabi'unsa, ku bashi wannan. Yace illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku haka ba, da a samu fitina da bala'i a bayan ƙasa da kuma fasadi mai yawa. Jama'an fahimta? Shi yasa manzon Allah yi ni misalan nikah, ni kan in dai wance tana son wane, wane yana son wance, to ba solution da ni na gani sai dai kawai a haɗa su su yi aure kawai. Ba yana son yar a so uku ya kar ka hana shi aurenta, sai dai in ka ga sharri babba a ciki. In ba haka ba, don dalilin abun duniya ko don dalilin da bai taka kara karya ba ko don dalilin shi dan waye, kar ka yarda, saboda takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo ya ce maka daga cikin ƴaƴanka yana so ya auri ƴar wani saboda ya riga ya fara son ta, kai kuma uwa ka fi so ko kin fi so ya auri ƴar gidan wanci, kar ku yi haka, ku bar shi ya auri wadda take so. Matukar kun ga ba wai akwai sharri ba ne na ba, in ji manzon Allah, takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Jama'a an gane ko? Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Allah ya an riga an ƙawata wa mutum so na sha'awa daga mata, amma ba kowace mace ba, sai irin wanda mutum ya ji yana so.
Shi yasa auren dole yana da muni. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama wa mata su riƙa kawo ƙara duk lokacin da aka musu auren dole. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna zai iya raba auren ko da babanta ya ɗaura, matuƙar yarinya ba ta so. Amma in akwai wanda take so, to a barta ta aure shi, in dai an yarda da addininsa. Ba wai dole ya zama Ustaz ba, ba dole sai ya zama malam ba, a an yarda da addininsa daidai gwargwado. Abubuwa na farillai yana yi, abubuwa na haram da suke zahiri yana gudansu, sauran abubuwa kuma wallahu a'lam. In dai an yarda da addininsa, yana sallah, yana kaza, yana da aƙida, ba a yarda da addininsa ba saboda bid'arsa ko saboda alfasharsa, to wannan shi kar a bashi. Ka sannan da ɗabi'unsa, wasu irin ɗabi'u? Akwai ɗabi'u irin na yau da kullum. Akwai mutumin da yana da addini amma bai da ɗabi'a mai kyau, to shi ma kar ka bashi yarka, kuma ke ma karki aure shi. Ga addini, wani Ustaz ne ma, amma abu kaɗai ka ji fa ya mari mace, wannan kar a bashi mata. Manzon Allah sallallahu alaihi haka ya nuna da kansa. Ustaz wanda wuce sahabi ko akwai sahabbai ne guda biyu suna neman Fatimatu bintu sai sallallahu alaihi ta ce wa zan aura a cikin su? Da Muawiya ibn Abi Sufyan. Annabi ya ce karki auri ko ɗaya daga cikin ɗaya daga yana duba ɗabi'a mai kyau din nisa. To shi yasa sai an gane yana da ɗabi'a mai kyau. Kenan in kuna so a baku ƴaƴa, ku zama masu kyawawan ɗabi'u. Akwai mutumin da yana da addini a waje, yana da kirki, amma wallahi in ya shiga gida kwata-kwata ɗabi'arsa kare ma ba zai ci ba. Yana shiga gida sai ɓata rai kawai, sai ka ce dogon yaro. To me kuma ban ɓata rai ka shigo gida? Ai a waje ne ya kamata ka ɓata rai ka nuna kai namiji ne, amma a kana ta dariya namijinta, amma in ya dawo gida ba dariya, no mercy kawai da rana. Wani irin mutum ne, bai kamata ba. Jama'a, an fahimci wannan da kyau ko? Yana ɗaya daga cikin ɗabi'u da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bincika akan mutum. Sannan yana daga cikin ɗabi'u mutum ya zama yana da halin neman na kansa. Mutum ya zo nema, shi Ustaz ne, an yarda da addininsa, amma bai da sana'a, kuma bai da ƙoƙarin ya nemo sana'a, sai a bashi a wannan bai da ɗabi'a. Duk mai ɗabi'u yana ƙoƙarin neman halal, ba sai ya yi yawa ba abu komin karancinsa yana da dai sana'a, yana da neman abin da zai iya riƙe maka ya. Amma bai da sana'a, bai da dalilinsa, bai kuma nema, da taimakon masallaci yake so a haɗa masa sadaki, sai ka bashi ya? A wallahi ba za a bashi ba, saboda bai da khuluq, bai da ɗabi'u. An gane ko? Shi yasa yake da kyau mutane su gane tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada fa ta auri wa Mu'awiya, kuma sai kuma ya zo ya aurar wa wata mace wanda ta tashi ta bashi kanta, sai ya aurar mata da mutumin da ko zoben bakin ƙarfe ma. Sai ka iya ce kamar contradiction ya yi, kamar tufka da warwara ne. Wancan an hana mata ta aure saboda bai da kuɗi, wannan kuma sai aka bashi mata bai da komi sai zanin da yake ɗaure da shi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wannan? Saboda mutumin ya je ya yi ta ƙoƙari yana ta nemowa, sai mutum mai neman sana'a ne, yau ne bai samu ba, in ya tashi kuma fa Allah zai bashi. In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Ko da mutum talaka ne, in a bashi zai riƙe ta. An gane ko? Amma mutum yana zaune yana bacci a gida, bai da sana'a kuma bai da ƙoƙarin ya nema, amma kuma yana son mata, a wannan kar a bashi. An gane wannan ko? Shi yasa don waɗansu suna kawo wannan a matsayin suna haɗa ittirabi tsakanin hadisai. To sai ka ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta ta auri Muawiya, sai ce ta auri Usama. Ai Usama ma talaka ne, kuma Usama ta aura. Ai Usama ba wani mai kuɗi ba ne. Kenan ba ta auri talaka ba, ta auri wani talakan, amma wannan talakan da ta aura irin talakan da ake so a aura ne. An gane ko? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Lallai an cusa, an sanya wa mutane son sha'awa-sha'awa irin na mata. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala nisa'i ala rijali minan nisa. Ba wata fitina da na bari a ban kasa da tafi cutar da mazaje sama da maganan mata, saboda fitina ce mai yawa. Ko da mutum ya yi soyayya irin ta halal, ko kuma dole ya ta haram, amma ba wanda za a yi mutum ya zauna haka kawai Yana mutum sosai, ɗan adam irin wanda ya kamata kowa ya zama, kuma kowa yake so ya zama, kuma ya ce ba ruwansa da mata, ko na halal ko na haram. Da wuya ƙwarai da gaske, saboda Allah ce zuyyina linnas. Shi yasa fitinar su ta zama tana da wato tsanani ko da Allah ce alqanatirul muqantara, wato son tara tsibi-tsibin dukiya na daga zinari da azurfa. Imam al-Qurtubi ya ce abin da yasa Allah ya faɗi kashi-kashin dukiya a nan, mutane wanda suke daban-daban. Yace da ya ce az-zahab wal fidda, akwai zinariya da azurfa, wannan yana magana akan yan kasuwa, attajirai, dukansu suna da suna son kayan gwalagwalai da azurfa da sauransu. Kaga ɗaya daga cikin ɓangaren mutane kenan a cikin society. Wal khailul musawwama, shi kuma Allah yana magana akan sarakuna da shugabanni masu mulki, dukansu suna so a ce suna da dawakai irin waɗanda wato suke na gwada mulki. Sannan wal an'am, dabbobin gida, su kuma waɗanda suka fi su ne mutanen ƙauye, su ne suka fi ƙoƙarin son tara dabbobi na kiwo. Wal harf, gonaki, su kuma mutanen da suke birni amma kuma suna wajen gari, suke zama a waje domin saboda su samu damar da za su yi gona sosai mai faɗi. Saboda manya-manyan manoma ai ba ƙauye suke ba, suna cikin birni, amma sun fi so su je wajen gari su zauna su yi gidansu a gefe-gefe. Irin waɗannan sai zama Allah ya haɗa kowa da kowa. Mutanen ƙauye suna cikin al'an'am, mutanen birni wanda suke gefe-gefe suna cikin alharf, mutanen da suka shigo ciki kuma suna cikin alfidda, zahab wal fidda da kuma alkhailul musawwama. An gane ko? Dawaki idan mutum ya tara su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan uku ne. Ko dai mutum ya zama, wani hadisi ne na Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce doki dai alkhailu kai wani mutum suna zamo masa lada, wani kuma dawakai suna zamo masa zunubi, wani kuma dawakai suna zamo masa rufin asiri. Mutum uku kenan. Wanda dawakai suke zama masa zunubi shine mutumin da ya tara dawakai saboda alfahari da takama da kuma nuna wato abun nan ɗagawa akan musulmi. Wannan shine wanda dawakansa suka zama masa bala'i da laifi. Duk yawan zamansu, yawan yanda za a riƙa rubuta masa laifi. Sai mutum na biyu shine wanda ya tara dawakai saboda ko dai harkar neman kuɗi, ko kuma harkar bukatunsa na duniya don ya hau, ko kuma saboda wato wani abu na halal wanda zai da dokin. Wannan shi kuma sai zama masa satir, shi kuma sutura ce. Da kuma wanda kuma doki yake zama masa lada shine wanda ya tara su saboda yin jihadi fi sabilillah. An gane ko? Waɗannan su ne kashi guda uku waɗanda wato doki zai iya zama. Saboda amfanin doki a musulunci, Ubangiji ya shigar da shi a cikin wato abin da za a yi tanadi saboda jihadi fi sabilillah. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ya ce zalika mata'ul hayatid dunya. Wannan duka wato jin daɗi ne irin na rayuwar duniya. Duk waɗannan abubuwan da ka jin nan shine ƙarshen jin daɗin rayuwar duniya. Dukkan wani jin daɗi yana komawa ƙarƙashin su ne. In da ana jin daɗi da dawakai, yanzu kuma ana jin daɗi da mai, da motoci da jirage da sauransu. An gane ko? Sannan kuma az-zahab wal fidda, zinariya da azurfa. Mutum yana so a ce yana da kuɗi kaza a cikin account ɗinsa, ko kuma abin da kuɗi zai iya saya. Yana son gidaje, yana son abu kaza, yana son abu kaza, a ce duka ya mallaka. To wannan duka shine rayuwar duniya, jama'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, neman duniya ba laifi ba ne. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Abin da yake kan duniya na abin ado da kawa da mutum zai ji daɗi da shi ba laifi ba ne, amma kuma mutum ya zama yayi halal da shi kuma ya neme shi ta hanyar halal. An gane da kyau ko? Dukkan abin da mutum zai ji daɗi da shi a duniya, musulunci baya masa bakin ciki, kuma ana so ne.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un minas sa'ada, duk mutumin da Allah ba shi abu guda huɗu, to ya gama cin moriyar duniya. Allah ya rufa masa asiri, kawai yayi ƙoƙarin neman lahira. Yace duk wanda Allah ya sa yana da mace ta gari, ka san ba kowa yake samun mace ta gari ba, wani yana samun mace ta daji. Na biyu shine duk mutumin da ya zama kuma yana da gida yalwatacce, nasa na kansa ba na haya ba, kuma yalwatacce baya takure. Na uku, mutum ya zama yana da abun hawa hani mai lafiya wanda ba sai an tura shi ba. Na huɗu shine zama yana da makoci na gari. Wallahi duk wanda ya samu wannan, manzon Allah ya ce ya gama more duniya. Ka dubi dukkan secret ɗin rayuwar duniya, za ga yana cikin wannan. Mutumin duk da ya samu mace ba ta gari ba, wallahi wa kamar mahaukaci. Shi yasa wani bawan Allah ya yi sallah, ana cikin tahiya sai ya ciro calculator, sai yana ta buga abin nan, yana ta haka, sai ji assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ce ai, sai ya sallama. Aka ce ya ne? Sai ce wallahi matarsa ce ta masa bill din wasu abubuwa, shi ya zo kawai ya manta, shi ne ya fara calculator. To matar da za ta sa har a sallah kana tuna mata, kai wani ai bai samu almar'atu salihah. Allah shi kyauta. Almar'atu salihah kenan, mace ta gari. Ba a ce dole sai mace kyakkyawa ba, ta zama dai ta gari. Ɗabi'a ita ce jama'a, shi ne yake tafiya, shi yake wanzuwa, amma kyau baya wanzuwa. Abu na biyu shine ya zama kana da gida yalwatacce, ba ka takure. Dukkan wanda yake zaune a gidan wani, Allah ya bashi gidan kansa. Wallahi ba za ka san cewa gida na kanka yana da daɗi ba sai ka shiga gidan wani kana haya. Shi yasa kullum ina addu'a duk wanda bai da gidan kansa, Allah ya hore masa yi. Kana zaune a gida kana tunanin koyaushe fa me shi yana iya zuwa zai ce ka fita, me shi ɗin nan ko gwamnati ko wani, tun da dai ba naka ba ne, ana iya zuwa a zuwa ce ka fita. Amma in kana zaune a cikin gidan kanka, ba wanda zai ce maka ka fita, ai dole ka gode ma Allah. Sannan kuma ya zama kuma ya wadace ka da kai da iyalanka. Amma duk wanda suke squatting da shi da 'ya'yansa, ya zama sai ya riƙa ɓuya ma 'ya'yansa ko an lulluɓe wa'annan 'ya'yan a sa musu ana leƙa su ana kashe toci kafin a wannan duk a takure ake, ko ba haka ba ne? Amma ya zama yalwatacce, ghurfatun laka wa ghurfatun li ahlika wa ghurfatun li waladika wa ghurfatun li dayfika. Haka Annabi sai ya ce, da ɗakinka da na matarka da na ƴaƴanka da kuma na me, da kuma na baƙonka. Amma in baƙo yayi, kana ganin ina za ka yi? Sai dai ka shigo da shi cikin gida ka ce ita matar ta koma daga ta ɗaka. A wannan shi ma ai an shiga wahala. Sai kuma almarkabul hani, mutum ya zama yana da abun hawa hani. In abun hawan ka dabba ne, ya zama ba wanda zai zo ya kada kai a ƙasa ba. In abun hawanka wanda yake na ƙarfe ne, ya zama daidai gwargwado zai biya maka bukatu. Amma abun hawa ko keke ne ko babur ne ko mota ne, kana tafiya yana faci, in ka zo sai an tura ka, in ka je kaca ya zube, in an zo bugawa kula ka yi bare ne, ka zo ka ɗauko matarka kuna cikin tafiya tana put put put, mutane suna ta kallon ka. A ba wannan ai babu daɗi. Shi yasa duk wanda yake cikin wannan hali, shi ma muna masa addu'a Allah Ubangiji ya bashi mafita. Sannan kuma duk wani abubuwa in ka tara, in baka da makoci na gari, wallahi ba za ka iya bacci ba ma wani lokaci. Sai 'ya'yanka su fita a dake su, matarka ta fita ana ta kallonta, a kunna rediyo ko TV da ƙarfi a cikin gidanka, kana ji ka kasa nutsuwa. Kana so ka yi karatun Alƙur'ani, su kuma suna wani abu. An zo biki a to sai zama kullum kana faɗa da makocinka, ko a zubo shara ko a buɗe hanyar kwata yana shigowa gidanka. Duk wannan sai zama me, baka samu duk wannan jin daɗin da kake da shi. In baka da makoci na gari, sai zama bai maka daɗi ba. To yana abubuwa guda huɗu, Allah ya wadata kowane musulmi ya same su. Allah Ubangiji ya ba mu damar da za mu gode masa akan ni'imomin duniya. Allah ya cika mana da ni'imar lahira wadda ita ce mafi amfanin ni'ima. Wallahu indahu husnul ma'ab kenan. Allah shine wanda yake da mafi kyan makoma. Allah ka ba mu makomarka. Menene abin da ke cikin makomar Allah? Ita kuma shine abin da za mu ji gobe in Allah ya so. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Ramadan, shekara 1432 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga mahaifarsa Makka zuwa makwancinsa Madina. 15 ɗin kenan ga watan Agusta, shekara 2011 miladiya. Domin karanta Alkur'ani da jin ma'anoninsa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. A karatunmu na baya mun tsaya aya ta 14 a Suratu Ali Imran. Yau za mu tashi aya ta 15 cikin yardar Allah. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أأنبئكم بخير من ذلكم؟ للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Ibnu Jaririn At-Tabari, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya rawaito a cikin tafsirinsa da isnadinsa zuwa Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake ce lokacin da Allah ya saukar da ayar baya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, sai Umar yake cewa, to Ubangiji, mun ji ka ce ka ƙawatar a cikin zukatanmu son waɗannan abubuwa, to menene mafita, me abun yi? Sai Allah ya saukar da wannan aya, qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, ka ce shin ko in ba ku labari da abin da ya fi alheri, ya zama mafifici sama da waɗancan abin da aka zana? Gashi nan, lillazina taqaw inda rabbihim, ga waɗanda suka yi taƙawa a wurin ubangijinsu, suna da jannatu, waɗansu aljannatai waɗanda tajri min tahtiha al-anhar, waɗansu ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha, waɗanda za su dawwama a cikinsu, waɗannan aljannatan kenan. Wa azwajun mutahhara, ga kuma waɗansu mata tsarkaka, wa ridwanun min Allah, ga kuma yarda daga wurin ubangijinsu Allah. An gane ko? Wallahu basirun bil ibad, Allah kuwa mai gani ne ga bayi ga abin da suke aikatawa. Sakamakon gwargwadon abin da ya gani na abin da suka aikata, gwargwadon abin da zai saka musu da shi. Ubangiji nan yana gaya mana cewa ya ƙawata mana a cikin zukatanmu son waɗancan abubuwa, amma ba su ne suka fi mana alheri ba. Sakamakon lahira, wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita tafi alheri kuma ita ce tafi wanzuwa. Walal akhiratu khairun laka min al ula, abin da yake lahira ya fi maka sama da abin da ke duniya. Sai Allah ya faɗi abin da yake lahiran, ya ce shin in ba ku labari ga abin da ya fi muku alheri a lahira a wurin Ubangiji, amma ga waɗanda suka yi takawa. Dukkan samun falala ta lahira ga waɗanda suka yi takawa ne. Tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. An gane ko? Takawar Ubangiji ita take sa a samu wannan. Inna lil muttaqina mafaza, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Takawa ita take sa a samu wannan. Sai Allah ya ce za su samu jannatu, waɗansu aljannatai, jam'i ne na aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a tsakaninsu. Ay tankhariqu baina jawanibiha wa arja'iha al-anharul mukhtalifa min anwa'il ashriba min ma'in ghairi asin wa labanin lam yataghayyar ta'muhu wa khamrin ladhatin lisharibin Wa asalin musaffa wa ghairi dhalika mimma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Duk akwai a cikin aljanna. Ubangiji ya ce aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Ƙoramun da suke cikin aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, laysat fi ukhdud, ba a cikin ramuka suke ba, haka kawai suke tafiya. Wanda daga cikinsu akwai na ruwa wanda baya taɓa yin zartsi ballantana ɗanɗanonsa ya canza. Akwai na madara wanda ɗanɗanonsa baya taɓa canzawa ballantana ya yi tsami ko kuma ya canza saboda daɗewa. Sannan kuma akwai giya wanda take da daɗi a wajen sha. Sannan kuma akwai tacaccen zuma. Sannan kuma akwai nau'uka kuma na ƙoramu da waɗansu abubuwan irin wanda ƙwayar ido ko tawaye ce bata taɓa gani ba. Ya ce la ainun ra'at, duk wani ido na ɗan adam bai taɓa ganin irin abin da yake cikin aljanna ba a nan duniya, sai dai wanda Allah ya sa idonsa ya je ya gani a can da kansa, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da waɗanda suke cikin aljannan, kamar matan aljanna, kamar yara uldanun mukhalladun, kamar mala'iku, waɗannan duka su ma suna da ido amma sun gani. To amma duk wani wanda yake nan duniya idonsa bai taɓa ganin abin da ya kai daɗin cikin aljanna ba. Wala udhunun sami'at, ba wani kunne da ya taɓa jin kwatankwacin abin da ke cikin aljanna na jin daɗin da ake ji a cikin kunne. Wala khatara ala qalbi bashar, kai ko a cikin zuciyarka ya ɗarsu ka iya gano wata alama ta kwatankwacin abin da ke cikin aljanna, ba wanda zuciyarsa ta taɓa caji da zai kai har ya gane yadda abin da ke cikin aljanna yake. Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, kuma za su dawwama a cikin ta, ay makithina fiha abadal abidin, za su ta zama a ciki babu ranar da za su fita. La yabghuna anha hiwala, kuma abin da aka ba su suna jin ya ishe su, ba sa buƙatar transfer, ba sa buƙatar yau a canza musu wuri ko kuma a ɗaga su daga inda suke, suna gani nasu ya ishe su. Wa ridwanun min Allah, sannan kuma ga yarda daga Allah, wanda wannan yarda daga Allah ta ma fi ma abin da suka samu a cikin aljannar. Haka Allah ya faɗa alqur'ani: wa'ada Allahu alladhina amanu, wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar, dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah ya ce yarda da za a samu a cikin aljanna ita tafi girma, ai hiya a'zamu min an-na'im al-muqim. Abin da yake cikin aljanna ya ma fi girma sama da abin da suke ciki na ni'ima. Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna suna cikin watayawa da horewa da shaƙatawa da su da ɗan matansu cikin aljanna. Sai Allah ya ce da su, shin me kuke so? Su ce ba wani abin da muke so, ba abin da muke buƙata da baka ba mu ba, baka rage mana komai ba cikin ni'ima. Ubangiji ya ce in ƙara muku? Su ce me kuma za a ƙara? Sai ya ce, Ubangiji sai ya ce zan tabbatar da yarda ta akan ku daga yau, fala askhatu alaikum ba'daha abada, daga yau ba zan sake yin fushi da ku ba. Duk abin da kuka gara ma ku je ku yi, kun zama yan gata, ba ku taɓa yin laifi. Wannan abin da Allah zai gaya musu ce ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu anhu, ya fi musu daɗi sama da abin da suke ji a cikin aljanna. Shine wa ridwanun min Allah, wallahu basirun bil ibad. Allah kuwa yana ganin abin da bayi suke aikatawa. Ɗaya daga cikin siffofinsa, wato siffarsa wadda take wato abin nan siffa ce zatiya, wato Ubangiji madaukin sarki yana ganin bayi, kuma gani irin wanda bai da iyaka, gani irin wanda bai da bambanci da cikin duhu da cikin haske, irin wanda bai da bambanci da wanda yake bayyane da wanda yake ɓoye, irin wanda bai da bambanci da wanda yake cikin ƙarƙashin ƙasa bayan ya mutu an binne shi da kuma wanda yake hawa yake taka kan ƙasa. Dukkan su Ubangiji yana kallon su, wallahu basirun bil ibad. Waɗansu irin bayi ne Allah yake magana da su a nan, waɗanda za su ci gajiyar waɗancan aljannatan? Kaɗanta ayar da take magana a kansu.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Na'am.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Alladina su ne irin waɗannan da ya na suna cewa rabbana innana amanna, ya Ubangijinmu, lalle mu dai mun yi imani, Faghfir lana dhunubana, to ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Ga siffofinsu: as-sabirin su ne masu haƙuri, wasadiqin su ne masu gaskiya, wal qanitin su ne masu da'a da kankantar da kai gaban ubangijinsu, wal munfiqin su ne masu ciyarwa saboda Allah, wal mustaghfirina bil ashar su ne kuma masu yawan neman gafara a wurin ubangijinsu lokacin sahur. An fahimta? Siffofinsu kenan. Da farko su ne waɗanda suke yin addu'a suna ce Allah ya gafarta musu laifukansu, suna kuma yin tawassuli da irin tawassulin da ya dace da sunna. Ana tawassuli ne da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Bi ma'ana ka nemi tsani, ka ce Ubangiji ya maka kaza saboda kaza. Ana yi ne da ɗayan uku. Abu na farko shine da sunayen Allah da siffofinsa. Allah ne ya ce mu yi, walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Sai ka ce ya Allah, don sunanka kaza ka mun kaza, don sunanka kaza ka mun kaza, don siffarka kaza mai tsarki, mai girma, mai daraja, mai ɗaukaka ka mun kaza. Wannan shine na farko. Abu na biyu shine a yi tawassuli da aikin da kai kai da kanka. Wannan aikin ya shafi na zuciya, ya shafi na harshe, ya shafi na gaba. Kamar yadda nan Allah ya ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna, ya Allah mu mun yi imani. Da me ake yin imani? Da zuciya. Sai suka ce faghfir lana dhunubana, saboda sakamakon imanin mu Allah muna neman ka yi mana gafara. An gane ko? Kamar rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasul faktubna ma'a shahidin. Kamar rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Sai suka ce mai rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, har zuwa ƙarshen addu'o'in su. Suka ce duk saboda mun yi imani da abin da manzon ka ya zo da shi. To yin imani yana ɗaya daga cikin abin da mutum zai iya tawassuli da shi, tunda aiki ne nasa. Ya Allah, na yi sadaka da kaza, ya Allah sakamakon hakan ka mun kaza. Ya Allah, na yi sallah kaza ko na yi azumi kaza, ya Allah ina neman tsani zuwa gare ka ta hanyar wannan aiki da na yi, Allah ka mun kaza. Wannan ɗaya daga cikin hanya kenan da ake tawassuli kashi na biyu. Na uku shine ka ce wa wani daga cikin bayan Allah wanda kake masa tsammanin alheri a wurin Ubangiji, sai ka ce wane ka roƙan mun Allah ya mun kaza, ka roƙan mun Allah ya tsare ni daga kaza wanda nake neman tsari daga gare shi. Wannan ma ya halatta. Waɗannan su ne hanyoyin tawassuli na sunna. In ka wuce zuwa na huɗu, to ya fita daga hanyar Ahlus sunna wal jama'a. An fahimta? Shine Ubangiji yake cewa suna cewa Allah ka gafarta mana zunubanmu kuma ka tsare mu daga azabar wuta. Sai Allah ya faɗi siffofinsu. As-sabirin jam'i ne na as-sabir, an ciro shi ne daga kalmar as-sabr, shine al-habs, mutum ya riƙe kansa. Abinda ake nufi da as-sabr shine mutum ya kame kansa, ya tsare kansa, ya samu kimtsuwar zuciya a lokacin da ake buƙatar ya kimtsu. Ba kimtsuwar zuciya a lokacin da ba a buƙata ita ce Asabar ba, a'a, lokacin da zuciyar ta kai yadda za ta wargaje, ta tarwatse, ta samu ta aikata wani abin da yake wuce gona da iri ne, sai a ce ka riƙe ta ka hana ta wuce gona da iri. Wannan shine Asabar. An fahimta ko? Abu na biyu shine as-sadiqin, waɗanda suke da gaskiya. Jam'i ne na as-sadiq, an ciro ne daga as-sidiq, shine muwafaqatul waqi' fil qawli wal amali wal i'tiqad. Mutum ya kudurta ko ya faɗi ko ya aikata abin da ya dace da shi ne abin da ake kai, abin da ya dace da shi ne waƙi, shi ne zahiri, shi ne na gaskiya, sai ka faɗa ko ka kudurta ko ka aikata. Wannan shi ne as-sidiq. Wal qanitin daga al-qunut ne, jam'in al-qanit. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. To al-qunut kuma shine at-ta'atu wal khudu'u wal khushu'u lillahi azza wa jalla wa tadhallulu. Mutum ya kankantar da kansa, yayi da'a, yana mai miƙa wuya ga Ubangiji tare da nuna gazawarsa a gaban Ubangiji, shine al-qunut. To waɗanda suke wannan. Wal munfiqin jam'i ne na al-munfiq, an ciro shi ne daga al-infaq ko kuma an-nafaqa. Mutum ya ɗauki kuɗi ko abin da kuɗi yake iya saya, sai ya miƙa shi saboda Allah wa wani, Don shi wani ya ci amfaninsa, ko kuma don wannan abin da ya miƙa ɗin a ci gajiyar amfanin wannan abin ta fuskar addini. Wannan shine al-infaq, kuma ya zama saboda Allah, shine al-munfiqin. Wal mustaghfirina bil ashar. Al mustaghfirin jam'i na al mustaghfir, an ciro shi ne daga al-istighfar. Al-istighfar an ciro shi ne daga al-ghafr, shine as-satr, waɗanda suke neman Allah ya suturce musu asirin laifukansu. Dukkan mu nan idan Allah ya ce zai bankaɗe asirin mu, ya tona mana asiri, to lallai ko ba wanda zai fita daga cikin mu. A yawma tublas sara'ir, ranar da za a tona asiri, to Allah ya rufe mana asiri. To ma'anar gafara ita ce a rufe maka asirin abin da ka aikata na laifi, sai a ce an yafe maka shi. An fahimta ko? To waɗanda suke neman Allah ya musu wannan bil ashar, a lokacin as-sahar. As-sahar kuma shine daidai kusa da lokacin asuba. Najjaynahum bi sahar shine kusa da lokacin asuba, don Allah ce inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu bi qarib, inna maw'idahum as-subhu, kaga shine najjaynahum bi sahar. To kusa da asuba shine wannan bil ashar. An gane ko? Duk wani lokaci da kai istighfari yana da kyau, amma istighfari da neman gafarar Allah ya fi kyau, ya fi ƙarfi mutum ya zama ya yi shi a ƙarshen dare kusa da lokacin asuba. Dare ɗin da ka gani an kasa shi kashi uku: sulusi na farko, sulusi na biyu da sulusi na uku. In ka kasa dare cikin awa 12 misali, sai ka ɗauki awa 3, awa hudun farko shine sulusin farko kenan, daga farkon dare ƙarfe 6 misali zuwa ƙarfe 10. Sulusin dare na biyu shine misali daga kan wannan lokacin zuwa ƙarfe 2n dare. Sannan kuma daga ƙarfe 2n dare har zuwa asuba, wannan awa hudun da yake tsakanin wannan lokacin shine lokacin da aka fi so a yi istighfari. Jama'a, an gane? Dalili akan wannan shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim da kuma sauran littattafai na sunna, daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama masu yawa, wanda har ya kai martaban hadisi ne mutawatir, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: yanzilu Allah tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila sama'id dunya hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Yace Ubangijinmu yana sauka zuwa saman duniya a daidai lokacin da ya zama ana cikin sulusin dare na uku ɗin nan. Fa yaqul, sai Allah ya ce: hal min sa'ilin fa u'tiya, hal min da'in fa astajiba la, hal min mustaghfirin fa aghfira la. Akwai mai roƙo ne? Akwai mai nema ne in bashi? Akwai mai addu'a ne in karɓa masa, in biya masa buƙata? Akwai mai neman gafara ne in gafarta masa? Galibin mutane kuma a lokacin suna bacci. To waɗanda suka tashi a wannan lokacin suke addu'a a lokacin da Ubangiji ya sauko zuwa saman duniya kamar yadda manzonsa ya faɗa, mun yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, don shi ya fi kowa sanin Ubangiji. Lallai Allah Maɗaukakin sarki, wannan siffa ce tasa, siffa daga cikin sifatul fi'il na aikin Ubangiji, yanzilu ila sama'i duniya kama akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa a'lamu khalqillahi billah. To sai ya rinka cewa wane ne zai roƙa in bashi, wane ne zai nemi gafara in gafarta masa? Kaga neman gafara a wannan lokacin ya fi muhimmanci, shi yasa Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashab. Jama'a, an ji wannan aya? A cikin wannan aya akwai waɗansu abubuwa masu girma da suke da alaƙa da ɗabi'u masu kyau, wanda za su kai mutum ga samun cika a babin ɗan adamtaka. Ɗan adam, kamar yadda Bahaushe yake ya ce, tara yake baya cika goma, amma ɗabi'unka su suke daɗa cika ka har ka zama ka ɗara sauran mutane. Kyawawan ɗabi'u su suke bambanta mutane ko da sun shigo cikin imani. Suna da imani, suna da aiki na gari, suna cika farillai, suna gujewa munana. To kyawawan ɗabi'unsu su ne waɗanda suke raba tsakaninsu wajen wane ya fi wane. Shi yasa Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'unsa, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'u masu girma. Yin kyawawan ɗabi'u suna sa mutum ya samu daraja da girma a wurin Allah, sannan suna sa mutum ya samu daraja wanda ta ɗara ta sauran ɗan uwansa mutane.
Shi yasa wannan aya ta kama mana wasu daga cikin hisalul bir ko hisalul khuluqil hasan, wato waɗansu rassa da abubuwan da su suke tabbatar da kyawawan ɗabi'a a wurin ɗan adam, su sa shi ya samu cika sama da 'yan uwansa. Sai ayar ta kama mana waɗansu jigajigai daga ciki. Ana ganewa da kyau? Mutum ya zama yana da kyawawan ɗabi'u yana daga cikin abin da ya fi komi saurin kai mutane aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ga Abu Hurairah cikin Sunan Tirmidhi. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene yafi saurin kai mutane aljanna, yace al-iman wa husnul khuluq, imani da kuma kyawawan ɗabi'u su suka fi komi saurin gaggauta kai mutane cikin aljanna. Allah ka ba mu kyawawan ɗabi'u. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba addini daban, kyawawan ɗabi'u daban, domin addinin musulunci ya zo ya samu da ana kafirci ba addini, amma ya samu ɗabi'u masu kyau kan dama akwai su. Shi yasa abubuwa ne daban guda biyu. Shi yasa ko a cikin Larabawa akwai mutanen da suke da kyawawan ɗabi'u. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da kyawawan ɗabi'u tun kafin addini ya zo masa, tun lokacin da yake cikin wajadaka dallan fahada, tun lokacin da yake cikin abin nan ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Amma a wancan lokacin ma yana cikin khuluqun azim, yana cikin ɗabi'u masu kyau masu girma. An gane da kyau ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa. Bai ce addini kaɗai ba, saboda a iya samun mai addini amma bai da ɗabi'u, kamar yadda ana iya samun mai ɗabi'u mai kyau amma kuma bai da addini. Sai ce mutum ya haɗa duka biyu in ya zo neman aure a bashi. Wanda yake da addini gashi ustazu amma bai da ɗabi'u, Annabi ya ajiye shi a gefe a nan. Shi yasa al-khuluqul hasan ko husnul khuluq yana ɗaya daga cikin mafi girman al'amari a musulunci. Malam Ibn Usaimin, Allah ya masa rahama, yana ba da labari dangane da malaminsa a Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi, Allah masa rahama shi ma, wanda ya rubuta littafin tafsirin Taisirul Karimin Rahman, cewa ya rasu. Sai wasu daga cikin ɗalibansa ya yi mafarkinsa, sai ya gan shi gashi nan a zaune a wani wuri yana kishin gide. Sai ce da shi, malam, yaya aka yi? Ka samu ka tsallake kuwa? Ka dai mutu, amma me ka samu? Ka samu ka wuce? Ya ce alhamdulillah, na samu na wuce. Sai ce me ya hayar da kai daga cikin ayyukanka? Iliminka? Ya ce a'a. Karatun da ka karantar da mutane? Ya ce a'a. Sadakarka? Ya ce a'a. Menene ya hayar da kai? Ya ce an bincika duka ayyuka na, abinda na samu Allah ya sa na haye da shi kawai shine kyawawan ɗabi'u. Wannan na kawo ne ba wai don mu a aƙidar mu ta Ahlus sunna mafarki ba hujja ba ne, amma na kawo ne saboda kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Kitabur Ruh, mafarki da wani daga cikin bayin Allah masu nagarta idan aka faɗa maka yana ƙarfafa zuciyar bawan Allah wanda yake son yin nagarta, amma ba wani maganar ya zama hujja ba. Shi kansa Sa'adi ba hujja ba ne, ballantana mafarkin da aka yi da shi. Kun fahimta? Wannan ya nuna mana cewa ase ɗabi'u sukan iya sa ka je kana da wani babban abin da ka yi tsammani da shi zaka wuce wurin Allah, amma sai ya samu ba da shi ne aka kula ba, ɗabi'unka su suka sa. Kenan yanzu inda bai da ɗabi'u sai aka samu iliminsa kuma ba da shi ne yau Allah zai aiki ba, kenan sai ya iya zama a ce mutum ya shiga uku. Kenan ba yawan ilimi ba ne jama'a, ba yawan karantarwa ba ne, ba yawan menene ba, ya zama akwai kyawawan ɗabi'u a tare da kai. Duk yadda kake ji kana da nagarta a wajen shugabanci ko a wajen ilimi ko a wajen ƙarfinka ko a wajen duk wani abin da kake gani kana aiki da shi na ibada, to ya zama akwai kyawawan ɗabi'u wa mutane. Jama'a an fahimta? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, sai ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kayi takawa ga Allah sai zama ka ba da haƙƙin Allah. Sannan kuma wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, sannan ka rinka yin kyawawan ayyuka bayan ka yi mummuna don kyawawan su shafe munanan, sai zama ka ba da haƙƙin kanka.
Sannan kuma wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka rinka yi wa mutane ɗabi'u masu kyau, sai zama ka bada haƙƙin mutane bil adama. Mutum yana da haƙƙi uku ne a kansa in ya zo duniya: akwai haƙƙin ubangijinsa, akwai haƙƙin kansa da kansa, akwai kuma haƙƙin sauran mutane. Jama'a, an fahimta? To ga wasu kaɗan daga cikin wato kyawawan ɗabi'un da ya kamata kowa daga cikin mu musulmi ya tabbatar da cewa alal aƙalli ya siffantu da su. Abu na farko, Allah ya ce as-sabirin, masu haƙuri. Mutum ya zama mai haƙuri. Kamar yadda na mana bayani, abin da ake nufi da haƙuri shine kame kai da danne rai da danne zuciya. Kada mutum ya aikata abin da yake tazarce ne akan aikin zuciyarsa. Ba a so zuciya tazarce ta aikata ko ta zaburar da gangan jiki ya aikata ko ta zaburar da harshe ya aikata abin da ba a so ya aikata sakamakon wani abu wanda ya faru da ɗan adam, ko dangane da ibada ko dangane da rayuwa. Wannan shine ake nufi as-sabr. Shi yasa as-sabr ya kasu kashi uku: akwai as-sabru ala ta'atillah, akwai as-sabru an ma'siyatillah, akwai kuma as-sabru ala al-adha, as-sabru ala aqdarillah. Kenan mutum yayi haƙuri akan bin Allah. Wannan addinin da kaga ana yi, wallahi in ba ka hakura ba, ba za ka iya ba. Sallah sai ka hakura ka yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Haƙuri, sai ka yi haƙuri kafin ka iya sallah, sannan sai ka yi haƙuri kafin ka iya al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar. Sannan Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum athiman aw kafura. Ka yi haƙuri akan hukuncin Ubangiji. Duk abin da Allah ya ce a yi, sai ka yi haƙuri kafin ka iya yi. Wannan azumi, in baka haƙura ba za ka iya? In baka haƙura ba za ka yi sallah? In baka haƙura ba za ka ɗauki dukiyarka ka kashe wajen biyan zakka? Za ka iya haƙura ka kashe dukiyarka wajen zuwa aikin hajji? Dukkan wani abu da ka gani a addini sai an haƙura. Jihadi ba zai yi ba sai an yi haƙuri. An gane da kyau? Wannan shine as-sabru ala ta'atillah. Na biyu sai as-sabru an ma'asiyatillah, haƙuri akan kar ka saba wa Allah. Dukkan abin da kaga Allah ya hana, sai ka haƙura. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, sannan kuma sai ya hana ransa abin da ransa yake so. Ranka yana so, amma sai ka haƙura. Duk wani abin laifi da ka gani, zuyyinat Allah, manzon Allah sai ya ce huffatin naru bi shubuhat wa huffatil jannatu bil makari. Abin da mutum baya so shine wanda aka kewaye aljanna da shi. Wa huffatin naru bi shahawat, abin da rai yake so kuma shine wanda aka kewaye wuta da su. To kana ganin su kuma ranka yana so. Duk abin da kaga ana yi na laifin nan, kowa ma yana so, amma ya bari ne saboda me? Saboda ya haƙura. Jama'a, an fahimta? Shine as-sabru an ma'asiyatillah, da haƙuri akan ka bi Allah, da haƙuri akan kar a saba wa Allah, wanne ne fi muhimmanci? Na farkon. Na farkon shi yafi muhimmanci. Shi yasa kaga an jera shi a cikin tartibul aulawiyat a cikin addini. Da mutum ya aikata farillai duka amma kuma yana sabo, da kuma mutum ya guji sabo duka amma baya aikata farillai, wanne ne dama dama? Na farkon. Shi yasa babu wani abun da wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, inji Allah. Duk yadda zaka guji laifi bai kai yadda in ka aikata farillai kuma soyuwa a wurin Allah ba. Kun gane wannan da kyau jama'a? Shi yasa ka zama kana aikata mai kyau, kana guje mummuna, amma aikata mai kyau ka yafi yawa, saboda shi innal hasanati yuzhibna sayyi'at, laifuffukan da kake yin kyawawan za su rinka shafe su. Ba ina ce muku ka rinka aikata laifi ba ne, ina ce muku ne ka rinka yawan aikata alheri. Jama'a, an gane wannan? Abu na uku shine as-sabru ala al-adha ko as-sabru ala aqdarillah, ka rinka haƙuri akan kaddara. Duk abin da Allah ya kaddara maka sai ya same ka. Yana ɗaya daga cikin imani shine mutum ya yi imani da kaddara, abu mai kyau da abu mai muni duka da kaddarar Allah ne yake samun sa. An fahimta? To ya zama mutum yana haƙuri akan wannan. Waɗanda suka fi kowa haƙuri a duniya akan wannan su ne annabawa. To kuma su suka fi kowa kuma shan wahala. Ashaddan nasi bala'an al-anbiya, Thumma al-amsal fal amsal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka fi kowa shan wahala a babin kaddara ta cutarwa da samun wahala da jibin goshi a rayuwar duniya su ne annabawa, sai waɗanda suka bi su. Shi yasa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum, gurgurdon yanda Allah yake son ka, gurgurdon yawan yanda jarabawa za ta yawa akan ka, to sai ka haƙura. Ya ake yin haƙuri? Mutane in abu ya same su sun kasu kashi huɗu a wajen yin haƙuri. Mutum na farko shine asakhit, wanda idan abu ya same shi zai yi fushi da Allah, alladhi yaskhatu kenan, mutumin da zai fushi. Fushi na ana yi ne da ɗaya daga cikin uku: ko mutum ya fushi da zuciyarsa, ko ya yi da harshensa, ko ya yi da aikinsa. Ta mutum yake fushi da zuciyarsa? Shine a cikin zuciyarsa ya rinka ji cewa me yasa Allah zai mun haka? Yaya Allah zai mai da ni talaka? Su wani suna da kuɗi. Hasada ta yawa har ya zama yana jin haushin Allah. Yana da ciwo, sai ya rinka ji a cikin ransa cewa wai me yasa Allah har yanzu bai bashi lafiya ba ne? Shi me yayi wa Allah ne? Yaya Allah zai riƙa masa irin wannan ne? Mutum ya rinka ji a cikin zuciyarsa cewa yana jin haushi da bakin ciki akan Allah. Ya yarda cewa Allah ne yake wannan, amma har kawai. Mutum na biyu, a kashi na biyu, shine wanda zai faɗa da harshensa. Shine wani abu ya same sai ce, "Why me? Me yasa Allah bai ga kowa ba sai ni? Ni ne kawai Allah ya rera?" Yawancin waɗanda ba musulmi ba haka suke cewa. Yawanci za ka ji mutum in wani abu ya same shi, to daga cikin musulmi ma wani sai ya koya. To wannan nuna fushi da Allah ne, zai iya kai mutum ga kafirci in mutum bai mai da hankali ba. Tuhumar Allah ne da cewa Allah azzalumi ne kenan. Yaya Allah yana ganin waɗansu zai bar su kai maka, kuma ka zo kana faɗa ana ji? Kenan mutum yana fito na fito da Allah. Mutum na uku shine wanda zai aikata da gangan jikinsa, waɗanda an musu mutuwa suna yaga riga, suna yakushe fuskarsu, da wanda zai mari kansa. Duk mutane suna irin wannan a duniya. Da waɗanda sakamakon sun tuna da wani abu, wai suna ji abun bakin ciki ne, in hakan ne a madadin su yi haƙuri sai su ɗauki abu suna sassara kansu har kansu yana jini. Wannan duk yana daga cikin at-tasakhutu bil amal ko bil fi'l. Mutum ya aiki ya nuna cewa a aikinsa ya nuna Allah Maɗaukakin sarki bai iya yi ba, kuma yana nuna wa mutane cewa Allah ya yi ƙazamin aiki da zai masa haka. Jama'a, an fahimta? Wannan shine mutum na farko. Wannan mutumin ya shiga uku, Allah ya tsare mu. Kashi na biyu shine mutumin da an yasbir fa hasb, mutum ya haƙura haka kawai. A cikin ransa yana jin baƙin ciki akan abun ya same shi, amma shi bai ji haushin Allah ba, amma dai yana baƙin cikin abun, amma ya haƙura, bai faɗa ba, bai kudurta wani abu mummuna ba, sannan kuma bai aikata wani abu mummuna ba. Shi dai kawai ya haƙura haka kawai, ya sallama. Kun fahimta? Alal akalli shine kar ka gaza nan. Amma ko da cikin zuciyarka tana jin bakin ciki, kai dai ka haƙura, kar ka yi abin da ya sa ba kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar son ɗansa Ibrahim, saboda shine kaɗai yaron da aka haifa masa bayan ya zo Madina. Duk ‘'ya'yansa a Makka ya haifa. Yanzu ya girma da girmansa ya samu ɗa, yana son wannan yaron. Kuma ba a taɓa ganin kyakkyawan yaro wanda yake matuƙar kama da manzon Allah sallallahu alaihi kamansa ba. Kawai sai yaron nan ya mutu yana wata 18. Shine manzon Allah sallallahu alaihi ya kuka, hawa yana zuba a idonsa, yana ce, "Inna nafsa la tahzan wa innal ayna la tadma wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun." Yace lallai kan zuciya sai dai ta haƙura, tana jin baƙin ciki, sannan ido yana zubar da hawaye, amma kuma ba za mu faɗi abin da wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba za mu faɗi abin da Allah bai yarda mu faɗa ba. Sai ya haƙura, ya ce, amma wa inna ala firaqika ya Ibrahim la mahzunun, amma Allah ya sani muna baƙin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim. Kaga haƙuri ke.
Kun fahimci wannan? Shine marhala ta ƙasa. Marhala shi manzon Allah duk marhalolin nan ya cika inda na haƙuri ne, sallallahu alaihi wasallam. Marhala ta biyu a cikin babin haƙuri shine an yarda, mutum ya ji ya yarda, sai ji zuciyarsa sarayar, ya daina ma jin bakin cikin kwata-kwata, huzun din ma babu, hazan din ya daina ji, shi kawai daɗi yake ji, ya yarda da abu. Kun fahimta ko? Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haƙura da talauci kuma ya yarda da talauci kuma ya je yana son talauci. Ya haƙura kuma ya ji zuciyarsa ta yi yadda Allah ya ajiye shi ya masa, kuma baya bukatan canji. Allah ya bashi ofa akan yana so ya fi kowa a duniyan nan jin daɗi na abubuwan duniya. Tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya zauna a haka. Har Aisha take cewa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu suka rabu da shi, wata rana za a yi wata 2 ba a ga wuta ta tashi saboda ana dafa abinci a gidansa ba. Me kuke ci? Ta ce baƙin ruwa da baƙin dabino kaɗai haka muke ci mu haƙura. Sannan ta ce ba a taɓa yin kwana 2 ana cin burodi ba a gidan manzon Allah. A ci yau kuma gobe a sake cin burodi, ta ce ba a taɓa yi ba. Khubzu sha'ir sau 2, sai dai yau in an ci sai wata rana kuma Allah ya sa a sake samu. Manzon Allah haka ya rayu, kuma yana ce Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa. Allah ka sa arzikin iyalaina ya zama iyaka dan mene kafaf, daidai gwargwado. Shi bai bar iyalansa da yunwa ba, amma kuma shi bai zauna kuma a cikin wadata ba. Shi yasa ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana cewa Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Hadisi ne wanda yake ingantacce, Albani ya inganta cikin silsilatul ahadithi sahiha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya Allah ka rayar da ni a miskini, ka sa har in mutu a miskini, kuma ranar kiyama ka tayar da ni a layin miskinai. Arrida kenan, ya yarda da haka sallallahu alaihi. In ba haƙuri ba a iya zama da talauci kuma har ka ji ka yarda da shi, wannan sai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wata baiwar Allah ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakar mace, ta ce ya Rasulullah, ina da ciwon farfadiya, ka roƙa mun Allah mana yasa in warke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da in roƙa miki ki warke da kuma in barki a baki aljanna a madadin ciwon, wanda kika zaba? Ta ce aljanna. To wannan baiwar Allah sai ya zama saboda yardarta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah maɗaukakin sarki ya mata kyautar tukuicin aljanna. Marhala ta huɗu da mutum zai iya kaiwa a wajen haƙuri shine musiba ta same shi, ya yi haƙuri ya kame, sannan ya ji ya yarda a cikin zuciyarsa, sa'an nan kuma har ya ce ya gode wa Allah. Sakamakon musiba kuma sai mutum ya ce alhamdulillah, a madadin mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko ya faɗi wata kalma da take nuna ɓacin rai, sai ya ce ya gode wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana haka ta hanyar dukkan halin da yake ciki, yana cewa alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Godiya ta tabbata ga Allah akan kowane irin hali, hali wanda kake so da halin da baka so. Idan mutum Allah ya masa baiwa da cewa in musiba ta same shi, wanda ya kamata a ce da a sauran mutane ne za su yi baƙin ciki, su ta hargowa, su ta hayaniya, su nuna damuwa ga Ubangiji, shi kuma bai ɗumauta ba, sai ya ce ya gode wa Allah. Tukuncin da ake samu a wurin Allah sakamakon wannan na musamman ne. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wato hadisi ne hasan, wanda wato Albani ya inganta shi a cikin wato Sahihul Jami'u Sagir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'iku suka ɗauki ran ɗansa, ka san baƙin cikin da mutum zai ji in ɗansa ya mutu, ai ba ka iya kwatantawa. To in suka je suka dawo mala'ikun, sai Allah ya tambaye su, Ya ce da su: "Aqabadtum walada abdi? Kuka je kuka ɗauki ran ɗan bawa na?" Sai su ce: "Nan ƙwarai." Sai Allah ya ce: "Aqabadtum samarata fu'adi? Kuka je kuka ɗauki wato fruit ɗin zuciyarsa?" Sai su ce: "Ƙwarai kuwa, da umarninka mun yi haka." Sai Allah ya ce: "Fa ma za kala abdi? Da kuka ɗauki ran ɗansa, me ya ce?" Sai mala'iku su ce: "Hamidaka wastarja." Muna ɗaukar ransa, ya ga ɗansa ya mutu, amma sai ce alhamdulillah, sannan ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Haka ya ce?" Su ce: "Ƙwarai haka ya ce." Sai Allah ce: "Ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd." Ku gina wa bawa na gida na musamman a cikin aljanna, ku sa wa wannan gidan suna gidan godiya. Jama'a, an gane ko? Don haka wannan shine marhala ta ƙarshe, ka haƙura, kuma a madadin ma ka faɗi kalmar baƙin ciki sai ka ce alhamdulillah. An gane jama'a? Wannan kaɗan kenan na bayani akan siffar mutanen da Allah ya ce as-sabirina, mutane masu haƙuri. Na biyu shine as-sadiqina, masu gaskiya. Gaskiya tana daga cikin mafi girman ɗabi'a da ya kamata kowane ɗan adam, ba tare da la'akari da addininsa ba, ya zama ya siffanta da ita, saboda ƙarya siffa ce ta ragon mutum. Duk mutumin da yake yin ƙarya, to ba ragon da ya fi shi. Amma mutumin da yake da gaskiya, to wannan mutum ne wanda yake da ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki, kuma ya fi kowa ƙarfi. An gane da kyau ko? Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake farkon matakinsa na annabta, waɗansu daga cikin musulmai da suka yi hijira suka tafi Habasha ƙarƙashin jagorancin Al'abbas, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ya tafi wato akan ya je a basu su. Shi kuma Najashi, sarkin Habasha, sai ya masa interview, yana tambayarsa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani irin sako ya zo da shi. Ya ce ya zo da sabon addini, ya raba tsakanin iyaye da mahaifansu, ya raba tsakanin dangi da yan uwansu, ya kama na bala'i da tashin hankali a cikin gari. Don haka waɗannan mutane masu laifi ne, a ba mu su mu koma da su a je a musu hukuncin da ya dace. Sai ce: "To amma ga ya mun menene ya zo da shi?" A cikin tambayoyinsa duk abin da ya faɗa sai na faɗan gaskiya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A shahid anan shine Abu Sufyan ya ce: "Wallahi inda ba don ina jin tsoron kada a cikin rekod ɗina a rubuta cewa na taɓa ƙarya ba, da ba yadda za a yi in faɗi gaskiya akan abokin gabana." Shi lokacin fa baya cikin musulunci, yana mushriki ne, yana bautar gunki, amma baya so a cikin rayuwarsa a taɓa rubuta cewa ya taɓa ƙarya. To don Allah, ina ga mutane shugabannin al'umma da za su zo suna ƙarya wa mutane? Ina ga mutane malaman addini da mutum zai hau mumbari ko ya hau kujeran wa'azi amma ya ƙarya ga mutane? Ina ga mutumin da zai tara 'ya'yansa da matansa yana musu ƙarya? Ballantana mutumin da zai zauna a cikin abokai, ballantana wanda zai zauna a rumfar kasuwa ko a rumfar mai shayi, duk abin da ya zo bakin sai faɗa ya ta ƙare ne. Ƙarya wallahi ragwanta ce jama'a. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya ce: "Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun." Duk wanda ya zo da gaskiya a cikin zancensa da aikinsa, kuma shi ma ya gaskata gaskiyar ya yi aiki da ita, waɗannan su ne masu takawa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku zama cikin masu gaskiya, kar ku riƙa ƙarya, in ji Allah. Shi yasa Allah da ya jera mutane nagari wanda a ƙarshe ce za su samu aljanna, sai ce wasadiqina wasadiqat, masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Gaskiya siffa ce mai kyau a wurin namiji, a wurin namiji siffa ce mai kyau a wurin mace. An gane ko? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Alaikum bis-sidq, fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr, wa inna al-birra yahdi ila al-janna, wa la yazalu al-'abdu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktabu inda Allah siddiqa." Yace ina muku Umarni da cewa ku rinka yin gaskiya, kuma ku rinka kintatar yin gaskiya in kun zo magana da aiki. Yace domin duk lokacin da bawa ya zama gaskiya yake faɗa kuma yana kintatar faɗar gaskiya, yace wannan ba zai gushe ba har sai an rubuta shi a wurin Allah, a cikin rekod ɗin Allah, cewa wannan mutumin yana cikin masu gaskiya. Wa iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an nar, wala yazalu al abdu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Duk wanda kuma ya zama yana ƙarya, to sai an rubuta shi a wurin Allah cewa maƙaryaci ne. Wani malami yana karantar da mu a aji, sai wani ya tambaye shi ya ce masa, ga wani bawan Allah nan, malami ne na addini, amma kullum ya zo magana sai ya yi ƙarya. Gashi malami ne, a cikin wa'azinsa sai ya yi ƙarya, a cikin wane ne sai ya yi ƙarya. An masa wa'azi, an masa nasiha, an farfa, an masa tunatarwa, duk waɗannan ayoyin kuma ya karanta, shi yake karantar da mutane, amma shi in ya zo taɗi sai ya ƙara da ƙarya. Sai ce, akhsha an yakuna hadha ar-rajulu qad kutiba inda Allah kadhaba. Yace ina jin tsoron ta yi wannan mutumin, kun ce an masa wa'azi kuma shine mai wa'azi wa mutane, amma ya ƙi ya kasa yin ƙarya. Yace to ta yiwu a wurin Allah an riga an rubuta shi a rekod ɗin maƙaryata, don haka ba zai taɓa iya dainawa ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kuma kamar yadda nace muku, ana yin gaskiya a zuciya. Abinda ka yadda da shi akan Allah ya zama da gaske kake, kar ka yi ƙarya. Sannan kuma a cikin zantuttukanka shi ma kai gaskiya. In kana magana akan Allah, in kana magana akan manzan Allah sallallahu alaihi, kai gaskiya. Sa'annan kuma in kana taɗi akan harkokin duniya da kai da mutane, shi ma ka faɗi gaskiya, kar kai ƙarya. Jama'a, da gaske nake yi, wallahi tallahi ƙarya ragwanta ce. Kuma duk mutumin da yake ƙarya wallahi rago ne. Kuma mutumin da ƙaryarsa tafi muni shine mutumin da yake da matsayi a addini, ta yadda mutane sun ɗauke shi akan zai rinka wakiltar Allah yana faɗar magana, ko ya wakilci manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi sako, amma kuma sai zai rinka ƙarya har mutane su zo su zama in an faɗi hadisi ko an faɗi aya ma sai su ce wannan maƙaryacin. Don Allah ina za mu je jama'a? Kuma wani mutum yana fara ƙarya ka gane cewa ƙarya ce kawai dama. In dai kana da hankali ka san wannan magana ƙarya ce. Me yasa, ina za mu je? Shi yasa ko cikin kasuwanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace idan masu cinikayya da mai saye da mai sayarwa, fa in sadaka wa bayyana burika lahu ma fi bai'ihima, wa in kadaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. In akwai ƙarya a cikin ciniki sai Allah ya cire albarka, in akwai gaskiya a ciki sai Allah ya sa albarka. Da mai saye da mai sayarwa kowa ya gaskiya. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma a cikin yadda kake ɗabi'u wa mutane ka rinka yin gaskiya, kada ya zama ƙarya kake yi. Shi ƙarya akan ɗabi'a ta addini ko akan nagarta shi kuma munafunci ne. Mutum ya rinka nuna shi na kirki ne amma a ɓoye shi na banza ne, ba da gaske yake yi ba kenan. Wannan yana daga cikin abu mafi muni. Wani daga cikin magabata yana ba da labari akan wani bawan Allah, cewa wannan bawan Allah ya kamu da rashin lafiya. Sai wannan bawan Allah daga cikin magabata, ina tsammani Mansur ibn Zadan ne, ya je gaishe shi, sai ya same shi yana ta irin kakaki, yana ta kakari irin na mutuwa, yana ta hayaniya, yana ta wani iri, ya kasa nutsuwa. Sai ce masa, ya Abdullah, qul la ilaha illallah. Ya ce kana wannan halin ka ce la ilaha illallah mana. Sai ya dawo cikin hayacin sai ya ce, wallahi la astati'u an aqula hadhihi al-kalima hila baini wa bainaha. Ya ce wallahi ba zan iya faɗa ba. Ya ce na san kana ta ƙoƙarin faɗa, ba zan iya ce la ilaha illallah, ba zan iya ba. Ya ce me yasa? Sai ce bari ka ji. Sai ce kai kan ba kai ne na san ka mutumin kirki, kana sanin gaba masallaci, kana zuwa wurin abubuwa na alheri, kana kaza kana kaza, ba kai bane? Sai ce bala. Ya ce ƙwarai ni ne. Ya ce amma duk abin da nake ɗin nan wallahi ƙarya nake. In na zo cikin mutane ina nuna musu ni na gari, amma in na koma gefe ni mutumin banza ne. Kuma duk munafunci, imanin ma ba na gaskiya ba ne. Ni kaza ne, ni kaza ne, duk abin da ka sani ɗin nan babu wani abu na haram wanda bana aikatawa, amma ina nuna wa mutane cewa ni na gaske ne. Ya ce ana nan ana nan sai wata cuta ta kama ni.
Na zauna a ɗaki, sai na tuna da Allah, sai na ce, ya Allah, na ɗauki, na ce a ɗauke ni a kai ni waje. Aka kai ni tsakar gida aka ajiye ni. Na ce a kamun Qur'ani, aka kamun, na ɗauka na buɗe. Na ce, ya Allah, na rantse da sunanka da wannan kalmomi da nake gani a ciki naka, wallahi Allah sai ka ban lafiya. Ya Allah, wallahi sai ka ban lafiya. Ya Allah, ina roƙonka da girman waɗannan ayoyin ka ban lafiya. Ya ce kawai sai na warke. Ya ce ina warkewa sai na koma ruwa. Ya ce aka sake yi na biyu, sai na sake kamuwa da ciwo, na sake yi haka. Na ce a fito da ni, aka fito. Na ce a kawo Qur'ani, aka kawo, na riƙe. Na ce, ya Allah, na rantse da sunanka da yake cikin wannan littafi, wallahi Allah sai ka ban lafiya, Allah ka ban lafiya. Ya ce sai Allah ya ban lafiya, sai na sake komawa ruwa. Ya ce duk wani laifi da ka sani na shirka da bid'a da waye ne da alfasha da munkari duka ina yi, amma a ɓoye, mutane ba za su sani ba. Ai akwai mutanen da suke suna nuna na gaske ne, amma kuma suna shirka, suna zuwa wurin boka, suna yin abubuwa na shirka, suna yin wane ne, akan abin duniya za su iya komi, amma kuma a gurin mutane an ɗauka mutanen kirki ne. Ko babu su? Akwai su. Akwai mutanen da asali yan bid'a ne, amma kuma suna nuna su yan sunna ne, amma bid'a ita ce a gaban su, kuma suna taimakawa bid'a, suna taimakon yan bid'a ta kowace fuska, amma ba za su nuna ba. Akwai kuma mutanen da aiki na alfasha da munkari kowanne suna yi, amma kuma suna nuna wa mutane cewa su nagari ne. Sai yake cewa sai na sake koma ruwa. Ya ce sai na sake yin ciwo kala kashi na uku. Na ce a ɗauko ni, aka zo aka ajiye ni a nan inda kake gani nan. Na ce a kamun Ƙur'ani. Ya ce da falamma fatahtul mushaf lam ara harfan min kalamihi. Ce da na buɗe Ƙur'ani, duk inda na buɗe bana ganin komai sai blank, fari kawai nake ganin takarda. Ina ta buɗewa ban ga komai ba, na razana. Nayi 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 in faɗi la ilaha illallah, na kasa faɗa. Yace shi sa har yanzu ma da kake ƙoƙari in faɗa ba zan iya faɗa ba. Yace ni kan ku fidda rai da ni. Yace sai na tashi na kaɗe hannuna, na ɗaga, na tashi na fita. Yace ina fita, ina daga zaure, sai na ji wani ƙara, ina leƙowa sai aka ce mun ai ya cika ni. Jama'a, kun ga inda ƙarya take yi ko? Kun gane kuma amfanin gaskiya? In mutum yana ta yin ƙarya yana ganin yana sha, to ya tuna ranar da zai haɗu da Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya sa mu gane. Sifa ta gaba ita ce alqanitin, waɗanda suke da'a wa Allah. Ya zama mutum yana da kankantar da kai gaban Ubangiji. Allah ya yi umarni akan haka, wal qanitina wal qanitat, a cikin siffofin da ya ce lahum maghfiratun wa ajrun azim, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Sana Allah yana faɗan mata ma irin su ya kamata a aura: fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wannan suna nuna mana cewa mu zama masu kankantar da kai. In kana cikin sallah ka kankantar da kai, alladina hum fi salatihim khashi'un. In kana wani abu na ibada ka rinka yi tare da nuna girmama Ubangiji, tare da nuna kai ba komi ba ne, kai ka gaza, kai bawa ne, Ubangiji kuma shine yake sama. An gane wannan ko? Shine alqanitin. Babu lokaci, da haka za mu yi a gurguje. Sai almunfiqin, waɗanda suke cire dukiyarsu suna ciyarwa saboda Allah. Duk mutumin da yake amfani da dukiyarsa wajen ciyarwa saboda Allah, to wannan ya shiga cikin almunfiqin. Amma ciyarwa saboda Allah akwai na wajibi, akwai na mustahabbi. Ka fara da na wajibi, haƙƙin Allah, zakka da sauransu ka cire. Sai kuma haƙƙin da ya shafi iyalanka, yana daga cikin wajibai shi ma. Abinda za a fara tambayanka akan ciyarwa shine abinda ka ciyar da iyalanka. Akwai mutumin da dukkan abin da ya samu sai dai zama inuwar giginya, amma iyalansa suna cikin wahala. Yana da damar ya fi ƙarfin abu, amma kuma iyalansa su ba sa gani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Abu Hurairah cikin Muslim, ya ce dinarun anfaqatahu fi sabilillah, ya ce duk wani wato dinari da ka cire ka ciyar saboda Allah, wa dinarun anfaqatahu fi raqaba, da dinarin da ka cire ka ciyar akan baiwa ko ka yanta baiwa ko ka taimaka wajen harkar taimakon bayi, wa dinarin tasaddaqta bihi ala miskin, da dinarin da zaka cire ka bayar wa miskini na sadaka, wa dinarin anfaqtahu ala ahli, da dinarin da zaka bayar don ka ciyar da iyalanka, a'zamuha ajran Alladhi anfaqatahu ala ahli, wanda duk ya fi lada daga cikin wannan da na jera, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine dinarin da ka ci da ka kashe akan ciyar da iyalanka. Da shi ake farawa. An gane jama'a? Allah ce li yunfiq du sa'atin min sa'ati. Wanda yake da falala, Allah ya yalwata shi, to lalle a ga yalwar dukiyarsa a cikin abincin gidansa, a cikin tufafin iyalansa, a gidan da iyalansa suke zama. Duka iyalansa su zama su suke fara cin gajiyar wannan. An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa huwa sadaqa. Duk wanda ya ciyar da iyalansa yana neman lada, to wannan sadaka ne. Allah zai rinka rubuta masa ladan sadaka. Don Allah masu gida su ji tsoron Allah. Akwai mata da yawa da zaka ga suna kuka akan mazajensu, ya ki ya ba da kuɗin cefane, ya ki ya ba da. In fa mutum fa ya aure mace, komin kuɗinta, ko da tana da fan taɓa sama, duk abin da take buƙata a cikin gida, daidai da tsinken goge haƙori fa shi zai saya, daidai da abin da za ta rinka tsokale kunnenta shi zai sayo, daidai da ashana, daidai da gazal, daidai da tozali, daidai da lalle, komi a kansa ne fa yake. Ko da tana da kuɗi a kai nawa ne, in ta ga dama ta je ta kashewa a duk inda take so, ta manni a wurin biki, ba dole ba ne sai ta kashe akan jikinta, shi zai mata. To ina ga wanda shi kuma bai yi wannan ba, abincin da za ta ci ma bata samu ba, sai ta je ta nema a wurin yan uwanta, ko ta je tana kuka tana kwantar da murya a wurin waɗansu su taimaka mata saboda ta taimaka ma 'ya'yanta. Wallahi akwai mata da yawa da suke shiga cikin layin cewa sun ɗauko marayu suna nunawa akan a ba su sadaka, kuma wallahi ubansu yana da rai 'ya'yan, amma dole ne ya sa ta kawai ta zo ta ce 'ya'yan maraya ne don a bata ta je ta ci da su, don hukuncin su ɗaya da marayu ne. Mutane nawa ne mutum zai je zauna a teburin mai shayi, a zuba masa shayi, a juya madara gaba ɗaya, a juya wane ne, a yi wane ne, har ya ci bashi, har ya zama a wata ana bin sa 2000, 3000, amma iyalansa suna cikin gida, sai ya bar su babu abin da ya ci, sai dai matar ta je ta nemo. Wallahi irin waɗannan in suka tsaya a gaban Allah, Allah ne kaɗai ya san sakamakon su. Allah ya samu dace. Sai kuma almustaghfirina bil ashar, waɗanda suke yin istighfari. Istighfari da neman tuba da neman Allah ya gafarta maka yana daga cikin mafi girman al'amari a musulunci. Shi yasa Allah ya tabbatar da mu, ya nuna mana cewa dukkan annabawa koyarwar su kenan. Annabi Adamu da Hawwa qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Annabi Nuh, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat wa la tazid adh-dhalimina illa tabara. Annabi Nuhu, annabi Hudu yayi wa'azi wa mutanensa, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilay yursilis samaa alaykum midraran wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Annabi Salihu yayi wa'azi wa mutanensa, yana ce musu akan Ubangiji, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilay inna rabbi qaribun mujib. Annabi Shu'aib yayi wa'azi wa mutanensa, yana ce musu wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Annabi Musa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Haka dukkan annabawa, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji ya ce masa wastaghfir li dhanbika, ka rinka istighfari, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙe wannan, yana ce ya ayyuhan nasu istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai fa inni astaghfiru Allah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra. Ku rinka istighfari kuna tuba zuwa ga Allah, lallai ni a rana ɗaya ina yin sama da 70. To ina muke mu? Mu rinka yawan istighfari. Shi yasa waɗannan ayoyin sun fara da istighfari, sun kare da shi. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Kaga ga istighfari sai
Yaqub yayi alkawari wa ƴaƴansa, yana cewa sa'astaghfiru lakum rabbi, zai nema musu gafara a wurin Allah. Sai ya bar su, sai cikin ƙarshen dare ya tada su, sai ya ce a yi addu'a, a yanzu ne Allah zai karɓa. Suka tashi kuma aka yi addu'a, kuma Allah ya gafarta musu. Jama'a, an fahimta ko? Mu zama masu yawan tuba zuwa ga Allah. Yawan istighfari da yawan tuba yakan sa mutum ya samu waɗansu darajoji na musamman a wurin Allah. Na farko, yakan sa Allah ya yafe maka laifukanka duk yawan su. Duk wanda ya nemi Allah ya yafe masa, lalle Allah zai yafe masa inda ya cika sharadin tuba. Abu na biyu shine istighfari yana sa wato Allah ya kaunace ka, ji yana son ka.
Sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne na Muslim, ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce da a ce ba ku laifi da na kwashe ku gaba ɗaya na halaka ku, sai in kawo waɗansu wanda za su riƙa yin laifi suna tuba ina yafe musu. A sai tuba tana da muhimmanci, jama'a. Sannan hadisi ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad cewa lokacin mala'ika ya Iblis ya ce wa Ubangiji, na yi alkawari cewa sai na ɓata bayanka, sai na ɓatar da su dukkansu, sai ya zama matuƙar akwai mutum mai rai a cikinsu sai na ɓatar da shi har ya shiga wuta. Sai Allah maɗaukin sarki ce, ni kuma na yi alkawari wa izzati wa jalali la aghfiranna lahum mastaghfiru. Yace ni kuma na yi alkawari cewa da girma na da jalala ta, matuƙar suna nema na gafara, ni kuma zan yafe musu duk laifin da ka sa su ka batar da su suka yi, ni kuma zan yafe musu. Jama'a, da ya kasa daga Ubangiji. Za ku zo masu tuba, masu istighfari a koyaushe zuwa ga Ubangiji. Abin da yafi komai kai istighfari da shi shine sayyidul istighfar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka karanta: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta wannan da safe sai ya mutu kafin yamma ta zai shiga aljanna. Duk wanda ya karanta wannan da yamma sai ya mutu kafin gari ya waye zai shiga aljanna. Jama'a, a riƙe wannan, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka faɗa dai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la